Rabon addini da siyasa sai ya shigo ma musulmi. To amma shi littattafan addini ba su nuna akwai wannan ba. Sai dai na iya ce muku ama sun sami ishtibahi akan shugabanci, don sun ce shugabanci zaɓe ake, wannan kuma sai sa su a cikin rikici. To lokacin da abin ya kamari, ya zama sarakai su suke mulki, kuma ya zama kafircin duniya ya mallaki duniyar nan, kuma malamai suna ta karatu a makarantu, suna ta karatu abinsu, suna da masu biyayya gare su, amma biyayyan nan suna yin musu ne akan ibadodi da ma'amaloli, ba abin da ya shafi malamai da sha'anin sarauta. Sai zama a lokacin sarakuna sun zama kamar ma'aikata na yammacin duniya. A bayan suka yaƙin duniya na ɗaya, na biyu, duk suka sassa ma'aikatansu, don an ce shi sarkin Iran na wancan lokacin sai ya mara ma Rasha baya a yaƙin da suka yi na duniya. Da tura suka yi nasara, sai suka zo sai suka cire shi, sai suka naɗa ɗansa. To shi sai ya zama yana biyayya ne ga Amerika, shi sarkin Iran Sha Muhammad Reza Pahlavi. To kuma yana ta abubuwan da duk dai kawai ana sai da dukiyar ƙasa ga su, kuma su malamai ana ta karatu, ana ta karatu, ana ta karatu, ba ruwan malam. To sai Imam Khomeini ya bambanta, sai ya fara batun abin da sha yake bai dace ba, yana ya ɗauki dukiyar ƙasa ya sallama ma Amerika. To ai wannan magana ai kamar zunubi yake a wajen wa'insu. A muna karatun mu, muna zaune lafiya, zaka jawo mana bala'i. Ina ruwanka da abin da sha yake? Sha ba sarki ne ba, kai ba naka karatu ba. Yana cewa ya za ku ya dukiyar mu, al'ummar mu na fama da talauci, za Amerika za ta zo ta ɗauki ta ɗibi dukiyar mu, muna zaune cikin talauci, dukiyar ba namu ba ne. Sai sha ya aiko mishi cewa ya daina sukan Amerika. Ya ce don me ba zai soke su ba? Ya ce Fatimatu Zahra ne. Ya ce ba za a soke ta ba. Don me za a soke su ba? Alhali to ai fa aka ce to fa shiru da bakinsa. Har ma su malamai suka fara ganin wannan abin, wannan malami gaskiya yana ne mai ya fanɗare daga sha'anin makaranta. To a lokacin ne wannan batun shugabanci ya fi fitowa, batun shugabancin malami fi fitowa fili, cewa ai wane ne ma shugaba? Shi imama ce to waye shugaba a bisa ka'ida? Faqihi ne ai shugaba. Su kuma sauran wa'in suna ganin a wannan sarki daban, malami daban. To a haka nan an ce wani lokaci an taɓa kamo, an je an kamo Imam Khomeini, aka kai shi Tehran. Shi shugaban jami'an tsaro Sabak ya zo yana girmama shi, ya sayyidi, ya sayyidi, ka bar sa bakinka a siyasa, siyasa ba na mutanen kirki ba ne, siyasa irin namu ne, in ji shi shugaban sa. Irin kaga ya ce kaga kamar ni ina shan giya, ina kaza, ina kaza, miyagun abubuwa, wannan mu da muke siyasa irin wannan. Amma ku kai tsarka tsarka da kai mutumin ki kaje ka sa bakin ka a wannan al'amari, ba shi ne abin hanyar ku ba, hanyar ku daban na tsarkakan mutane, muku wannan kazantar da mu abin da muka saba yi kenan. Sai Imam Khomeini ce ka gama magana? Sai ce to in wannan siyasar ne naku na kazamai, na bar maku koyi. Ni ina maganar siyasan Amirul Mu'minin ne. Wato in shugabanci yana nufin dole mutum shi yana nufin shi kazami ne, yana iya satan akuya, yana iya barna iri-iri da irin wayannan, to wannan a bar maɓarayin awaki su ta tai in irin wannan shugabanci. To amma shugabancin da ake magana a nan shine na wanne? Na manzan Allah, wanda Amirul Mu'minin ne ya gada. To shi ne wannan shugabancin ne ake magana, ba shugabancin ku na lalacewa ba. Ku ta yi wannan. Yace wannan siyasar ne da ba na bar muku ba, shi nake magana akai. Siyasan Amirul Mu'minin ne nake. To shi Amirul Mu'minin bai shugabanci mutane ba, ya ba da misalin yadda za a rayu a ta kowane janibi. Lokacin da zai shiga birnin Kufa, ya ce ya mutanen Kufa, kun ganni nan, Kun ga rigar nan ta jikina, kun ga godiyata, to haka na shigo garinku. Ran da duk kuka ga na canza wannan, to na ha'ince ku. Haki wannan al'amari sai Amirul Mu'minin. Ba su ga ya canza riga ba, bai canza doki ba. Sannan kuma shi ne koyar da cewa ainihin shi shugaba lazim ne ya rayu daidai da mafi talakancin talakan ƙasansa. Saboda haka shi ya zama abincinsa gurasa ne busassu ƙwara biyu, kuma rigunansa guda biyu ne, ɗaya na ado, ɗaya na sawa, ɗaya na sawa da yau da kullum, ɗaya kuma in kaman Juma'a ko Idi sai ya sata na ado kenan, sauran kuma ne da kullum shikenan. Riguna guda biyu tsofaffi da kuma ƴan gurasa guda biyu, ya ɗan dangwala mashi gishiri shikenan. To na wannan irin rayuwa ta Amirul Mu'minin sai shi din shi ya gwada iya makwaran adalci. In ana raba komai a raba da kowa da kowa, har shi sa ma wasu karka gujewa daga wajen sai su koma wajen Mu'awiya, don shi yana fifita manya, ya ba su da yawa, talaka a ba su kaɗan. To shi ko wajen Amirul Mu'minin sai a raba daidai wa daidai, shi ma abin da aka ba kowa shi za a ba shi. Kuma har bai gushe ba yana facin takalminsa, ya sa abin nan allura da zai ɗinki takalminsa, fatan kirgi, fatan saniya, amma sai an mishi faci, shine kawai takalminsa. To shi Amirul Mu'minin bai nuna mana ta kowane ɓangare, kowane janibi na rayuwa, na tattalin arziki ne, na siyasa ne, na hukumci ne, na ilimi ne, na mai ba abin da bai ba da misali. Shugabanci kenan. Ashe shugabanci mu a wurin mutum farko ba a raba a ce wannan sunan shi siyasa, wannan sunan shi addini ba. Kuma wannan shine abin da ya kamata a in masu yi duk, amma aka hana su. Wannan shine kuma abin da Imam Mahdi zai yi in ya bayyana. Amma yanzu muna zaman fitina ne, to sai yawan mutane sai suna ganin a lokacin fitinan nan to ai ba zai yiwu ba wannan shugabancin irin na Amirul Mu'minin, ai sai Imam Mahdi ya bayyana. Muna iya cewa eh to, amma tambaya ita ce waye ce idan bai bayyana ba kowa nan mai haka ya kabalu ya tattara hannunsa ya riƙe shiru, a ce menene sai aina sai ba ya bayyana ba, sai kai ɗan kazar kazar ba. To shi sai shi Imam Khomeini kuddisa sirru sai kazar kazar abu kamar waɗansu na tsammanin daga cikin waɗansu malaman, manyan malamai da dukkan girmamawa gare su, ba su ɗauka lalle zai nasara ba. Sun ɗauka ƙarshe duk irin wanda ya ja da sarakai dama za su yanka shi. Saboda haka sai suka ga abin mamaki, shi na Imam Khomeini sai ya nasara, sai aka kawar da sarki mai bin Amerika, dukiyan al'umma ya zama na al'umma, al'umma ta sami yanci. To har masu suka, wasu masu sukan Imam Khomeini suka ce to wannan al'amari da ya yi ya ba da mamaki, to amma dai kaga ya ja an kashe mutane, to amma ana fata saboda nasarar nan da aka samu Allah zai yafe mashi zunubin jidanen da aka ya karkashe. Sai ka ce shi ya kashe mutane, shi Imamu ya kashe wani mutum ne? Eh, sha ne ya kashe kashen shi da Amerika da su turu ta sai kashe kashe, amma su sun tsaya ne sun ce lallai ƙasa kayan su ne ba na Amerika ba. Kuma sha a matsayin shi na ma'aikacin Amerika ya san inda ya nufa, amma su ba su Imam bai kashe kowa ba. Amma masu suka da suke da suka ga nasarar da aka samu, suka ga natijojin da aka samu, suka ga gashi ya tabbata ko lalle gashi addini kuma daram, yanzu kuma shugaba waye shugaba? To sai ya zama wannan aiki wa shugabancin faqih ya zauna. To ba a ce wane ne ma faqih din batun farko, tun da yake Imam faqihi ne ainihin. Saboda haka a tsarin mulki na Iran da aka rubuta sai aka tabbatar da cewa dole shugaban ƙasa ya zama shi faqihi ne. To wannan matsayi sai ya zama shine matsayin Imam Khomeini. Ba a rubuta sunan Imam Khomeini da a cikin constitution ba, amma shi ne wannan faqihin. Kuma aka ce in bayan shi aka yi majalisar da za su zaɓi wanda zai gaje shi in babu shi.
Sanadiyan ko mutuwa ko wani abu mai kama da haka. Saboda ka ga wannan majalisa ba shi imam ba shi ya naɗa wanda zai gaje shi. Wannan majalisa ita ta zaɓi al-Imam Khamenei yanzu, wanda ya zama shi ya gaji Imam Khomeini bayan rasuwarsa. To kuma wannan majalisa tana nan, in abin ajalin Imam Khamenei ya sauka ne, mana fata Allah ya tsawaita ransa, to zai zama majalisa za ta zaɓi magajinsa. To kun ga yanzu muna iya cewa a aikace mun ga nizamin shugabancin faƙihi na aiki a Iran. To akwai shugaba wanda ake jama'a suke zaɓe, kowa da kowa ke kaɗa ƙuri'a zaɓa, wanda yanzu Ahmadinejad ne. In ya gama tam ɗin shi wani ne, kafin shi wani ne, bayan shi ma zai zama wani. To shi wannan sai ya zama shi yanzu ƙarƙashin wa yake? Shi ne su America sun ga zurutu, wai ayo ya za a yi wai shugaban addini shi ke da iko, alhali ba wai an zaɓe shi ba ne, wawaye kawai. Ai shugabancin addini ya wuce shugaban gwamnati, saboda shi wannan shugabancin addini shi ne ya samu ne sakamakon jinin da kuka dunga zubarwa ko duka dunga shekarwa da dakewan mutane kuka ta kashe su har shugabancin addinin ya tabbata. Saboda ku ka zaɓi shugaban addinin da bindigogin ku da kuka dunga shekar da jini na mutane. Saboda haka yanzu shi shugaban addini shi shugabanci ne wanda yake ya fi gaban a ce mishi na siyasa, shi ya fi siyasa, don siyasa wani ɓangare ne na rayuwar mutum. Shi ko shugabancin ƙasa na hidimomi, wane ne zai ba da hidima yadda ya dace, to wani ne za a ba, kamar amana aka ba shi. To shi yasa ma shi zaɓen Ayatollah ko ba zai yiwu ya zama mutane za su kaɗa ƙura ba. Kamar nake ce muku, ya ake gane waye faƙihi? Ba za mu ce mutane su ce kai wani babban malami ne, ya zama ma mujtahid ko ya zama ma wali. To lalle wanda za su ce masu banda wani faqihi ne sai fuqaha, faqihai ne za su ce. Har ma lokacin da ake da an so a cikin tsarin mulkin Iran din, an so a ce magajin Imam Khomeini jama'a za su zaɓe shi, sai suka ce za a yi hakan tun da yake faqihi ne, za a yi mutanen gari su zaɓi faqihi? Ba zai yiwu ba. Suka yi ba da misali cewa yanzu kamar ana so a samu ƙwararren likita, yanzu a ce jama'an gari su kaɗa ƙuri'a a samu ƙwararren likita, kamar likitan ido, ana so a samu wane ne ya fi ƙwarewa a likitocin ido. To sai a ce to jama'an gari waye babban likitan ido? Wane ne ya san babban likita? Yawa likitoci. Sai saboda haka wani ba zai yi ainihin zaɓen faƙihi ya zama mutanen gari za su yi, dole sai fuqaha. To sai zama wannan majalisa ɗin su faƙihai ne suke zaɓen faƙihi, saboda haka za su yi la'akari da ba kawai shi faƙihi ne ba, har wala ya dace da saboda siyasan zamanin da yake zaune a ciki. Ya don haka ne ma kamar shi sai da Khamenei da yake bayan kasantuwar shi faƙihi ya san kuma zamani, har ma ya yi shugaban ƙasa na kusan shekara 8. Da don gaba da zai kammala tam ɗin shi na shekara 8, Allah ya ma Imam Khomeini rasuwa. Saboda ka ya je ƙasashe daban-daban daban, ya yi hulɗa da mutane daban-daban, ya san siyasa, ya san siyasan duniya, sannan kuma ya san addini. To tana yi wa akwai wanda suka fi shi sanin addini, ba mu ƙi maku ba, amma tana yi wa su kuma ba su fi shi sanin siyasan duniya ba. Saboda haka cancanta zai lura, za a la'akari ne da wa ya fi dacewa da wannan aiki. Fuqaha Allah ya taimaka musu, da yawan suna ba da ƙoƙarin su a wa'in fannoni daban-daban. Ta yi wani ya zauna ya da dukka, ya zauna ya duba sha'anin ciniki, ya fidda makana masu muhimmi akan ciniki wanda wani faqihin ba zai ba, ko wani bai zauna ya duba ya dukka akan wani ɓangare kuma bayan wani. To amma kuma har wala in aka zo ana batun waye ya kamata ya zama shugaba cikin fuqaha din, sai a duba wane ne kuma ya fi sanin lokacinsa da yanayin siyasa da muke zaune a ciki, baya ga sanin fiqh. Ko ba lura ba, ba wane ne in absolute term ya fi sanin fiqh ba kawai. In aka ce wane ne babban faqihi, tana iya ya zama ba bai kuma ba shi ne ya fi cancanta ba ta babin sanin siyasan duniya. Don haka fuqaha ne za su zauna zaɓi faqihi. To yanzu ina fata kun fahimci ma'anan wilayatul faqih. Shine Shugabancin faqihi. To wani san wannan concept, idan aka yi ma duniyan sunna bayani, za su ga cewa lalle ba wanda zai ja da wannan magana, illa iyaka su ba za su iya fitar da mujtahidin ba. Yana da wahalan gaske, saboda mene? Hanyoyin da ake bi a fitar da mujtahidi a wurin su ba wani zaunanne ne ba takamaimai. Sai kawai in malami ya fice, kawai sai a ce mashi shek wani, kawai sai ya shiga ba da hukumce hukumce. To suna da wannan mushkila din, kamar yadda muke gani yanzu a nan, inda za mu ce yanzu a ƙasar nan akwai mujtahidi, za mu ce babu. To amma a duniyan ama an ka duba ijtihadi kan kullun kaji, ko wani ya halatta kaza, wani ya haramta kaza, kullun kaji su da wannan. Mu ku a mu, kamar yadda ya zo a nassin Alqur'ani ma: wala taqulu lima tasfa alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun. Kar ku faɗa da harshe abin da harsunan ku kisa fata ku ce wannan haram ne, wannan halal. Haram da halal prerogative ne na Allah. Wane ne ke da haƙƙin ya ce wannan haram ne, wannan halal ne? Allah ta'ala. To kuma ya aiko da manzo ya tabbatar da haram da halal, wanda a faɗin Imam Ja'far Sadiq yana cewa halalu Muhammadin halalun ila yawmil qiyamah, haramu Muhammadin haramun ila yawmil qiyamah. Haram din da manzon Allah ya bashi a haram yana nan haram har ranar kiyama, wanda yake halal yana nan halal har ranar kiyama. Ma'ana ba wani wanda zai zo bayan manzon Allah ya ce wannan haram ne ya dawo da shi halal har ya ranar alkiyama. Amma yanzu aka ga mutum kawai ya bushi iska, kawai ya halatta abin da Allah ya haramta da nassin Alqur'ani ko da hadisin Annabi. Ma magana cewa ai lalura ko kuma zamani ya canza, kuma sai a ce shakka ai ya ce kaza da ka kawai suke abubuwan su. To sai yasa fidda mujtahidi zai wahala ana mu. In ko aka sami irin wannan mujtahidin, zai rikita kida ya ja mutane ya zubar da su, zai jefa su ga halaka ne kawai. Tun da a ce mutum faqihi ne ya ɗauki abin da haramun ne kad'an da nassin Alqur'ani ya ce mutane ana yi, to wannan al'amari ba za mu iya ɗaukan wannan al'amari daga ba zai yiwu. Ko kuma a ce wai za a tattauna yaya zamani, ba wani tattauna, ba batun tattaunawa ba ne. Haram da halas na Allah yar kuma ya gama abin shi. Shi kuma mujtahidi abin da yake yi yana tsamo hukunci ne yadda yake a ruwaya, ba yana da haƙƙin ya hukunci ne ba, kamar yadda yake a addinin Kirista, su wanda dokokin da suke ce mashi kanun, ana zaunawa ne a majalisa a tattauna na Kiristoci a zartar, sai fafaro mai sa hannu ya zama doka, sai a ce mashi doka ta kaza ta haramta kaza. Saboda haka yakan yafe zunubin ma da aka aikata da daɗewa, sai ya ce to yanzu ya sa hannu an yafe ma wanda ya wannan zunubin, shikenan sai a daina ɗaukar shi da wannan laifin da ire-iren wa'annan abubuwa. To shi yasa ainihin a duniyan ama in ka gaya masu batun shugabancin malam, lalle zaka ga kowannen su zai iya sayan wannan ra'ayi, zai ga ra'ayin ya fita fes, tunda yake mun ce kenan al'amarin na Allah ne, kuma wannan a madadin shugaban wannan lokaci yake, kaga shi yana zartar da hukunci irin na Allah ke. To amma samar da shi kam lalle sai a namu duniya, ba kowace duniya ake samun wannan faqihin ba. Amma a duniyan mabiya mazhaban Ahlul Bait wannan asarari yake. Saboda haka in kun lura abin da ke ce muku, shugabancin faqihi ba sabon abu ba ne, ba kuma wani abu ne da Imam Khomeini ya fito da shi, dama sananne tun kafin Imam Khomeini, sanannen abu ne. Kamar ma suna da wata ka'ida, suna cewa zartar da hukunci yana komawa ga wanda hukunci ke hannunsa ne. Ma'ana wane ne ke iya horon mai laifi? Ala misali suka ce liman ilaihil hukum. Har wala suna da wani isɗaya suna ce mashi hakimu shar'i, hakimu shar'i. Suna cewa kuma hakimu shar'i shine mujtahid. Saboda kaga duk wannan ba wani abu ne illa wilayatul faqih ne. Yawa, wa inda zaka tambayi duk cikin malaman mazhaban Ahlul, wane ke da haƙƙin zartar da hukunci, za su ce maka mujtahid. Wane ne hakimin shar'i? Wane hakimin shar'i? Mai iko wanda shari'a ta bashi iko din, shari'ar Allah ta yadda ya shugabanci, sai ce maka mujtahid.
Don haka nan ne kuwa zanu ko za ka ce to mujtahidin nan yana yi a madadin wane? Dan sai sace maka yana yi dai yana yi a madadin Imam Mahdi, sai a matsayin wakilinsa ami ko kan kun ga ashe sanannen abu ne wilayatul faqih, illa iyaka dabbaka shi a zamanin yanzu a aikace a ganshi, to Imam Khomeini ne shine aka ya aikata shi a aikace kuma aka ga yayo, wanda yake da can wasu na ganin kamar sai ba ma zai yiwu bane, sai dai su shugabanci a bar ma mutanen duniya. Kuma akwai mu cikin wani faɗin Imam Khomeini da yake cewa wasu na ke cewa to ai shugabanci yanzu ba na malamai bane, su malamai su karantarwar su kawai su kyale wayannan. Sai ce in dai har shugabanci a yanzu yana nufin amana ta dukiyan mutane da rayukansu, to wanda ya fi cancanta ya riƙe wannan amana shine malamin addini mai tsoron Allah. Muna iya tambaya shugabanni yanzu kamar shugaban ƙasa kuma babban kwamandan soja na Najeriya ko na Nijar ko na Kamaru ko na sauran ƙasashe, duk waɗannan ina tambaya amanan me aka ba su da dukiya da jini da mutunci, uwa uba kenan da mutunci. Don mutunci shine ainihin al misali ka kare mutuncin mutum, a kiyaye mashi haƙƙinsa, mutuncinsa. Mutunci ya wuce haƙƙi ma, wato haƙƙi da ya shafi mutuntaka, kamar mace a kare ta daga ta faɗa akan ana iya cin zarafinta misali. To tun da amana ce, in za ka ba da amana kamar za ka ba da ajiya, kana da nama ko an gasa ko ba gasa ba, kai ne kake da namanka, kana son aje maka, kana iya ba kura? Ana iya ba kura ajiyar nama? Kun san dai labarin kura ko a tatsuniya. In ka ba kura ajiyar nama, in ka dawo mai zaka samu? Inda sauran kashi ka gani, ka san dama cinyewa za ta. Ba a ba kura ajiyar nama. Saboda haka in kana da kayan amana kana so aje maka, wa zaka ba? Ina tambaya, kaman kana son wani abu ka ba wani aje maka, wa zaka ba? Wanda ka san ba zai ci amana ba, amintacce. To tun da yake shugabanci amana ne na kuɗin al'umma, dukiyan al'umma da jinin mutane da mutuncin mutane, waye cancanta a ba? Wanda yake za a ba wani mutumin da shi baya tunanin in zai mutu ya gamu da Allah, kuma yana jin tsoro. Wanda yake tunanin in ya ɗauki wannan abu, ya ɗauki kwabo, ba a sani ba, Allah ya sani, kuma gobe kiyama za a tambaye shi, yana jin tsoro ba zai taɓa ba, to shi cancanta a ba amana. Dole sai mutum mai tsoron Allah, wanda aka yana tsoron Allah, yana da ilimi, yana tsoron Allah, to shi ne za a ba. A wani faɗi na ina jin faɗin Ibn Sina ne yake cewa tsakanin ilimi da taka tsantsan, tsantseni shine mutum ya rika tsantsan ba zai idan za a ba da shugabanci wane ya kamata a ba, wanda ya fi ilimi ko wanda ya fi tsantseni? Sai ce wanda ya fi tsantseni in shugabanci ne. Wato ko da ba shi ya fi ilimi ba, mai ne tsantseni, wato shi yana kafa kafa, ko halas ma ba zai ba in yana jin tsoron haram zai shiga, shi ne mai tsantseni. Saboda haka in shugabanci ne shine aula da shi, ba wanda ya fi ilimi ba. Ko ba lura ba, in aka zo ana neman wanda zai koyar, to a nemi wanda ya fi ilimi, amma ana neman wanda za a ba amanan shugabanci, wanda ya fi tsantseni ne. Kuma akwai hadisin manzon Allah da ke cewa duk wani wanda ya shugabanci mutane alhali ya san akwai wanda ya fi shi, to ya ci amanan Allah da manzonsa da mu'mini. Saboda haka duk lokacin da kai gaba ka duba ka ga akwai wanda ya fi ka, ka wuce gaba, to ka ci amana. In ka san wannan abin da kake wani ya fi ka dacewa da yi, shine aula ka bashi. Domin in ka ci amana, in akwai amana aka baka, amma ka san akwai wanda zai fi ka rike amana, wa ya kamata a ba wannan? Wanda ya zai fi rike amana din.
In kai ka san wannan ya fi ka riƙe kyawai, shi fi cancanta ya riƙe amanan fiye da kai, to shi ya kamata gaba, ba ka ce kai ne za ka wuce gabansa. To in kun lura, kamar shugaban siyasan duniya yadda ake, kamar kowa yana hankoron ya zama shine ke kan gaba, kowa yana hankoron ya zama, sai ka ga har lalatacce shi ke da ƙoƙarin ya wuce mutanen kirki. Ya san shi ba da amana, amma shi kamar ɗaukaka ne, kowa yana so ya zama kawai sun shugabanci. In ko ai da an sa tsoron Allah a gaba, to mai tsoron Allah tsoron shugabanci ma zai, tsoron shugabanci zai. To amma shi wanda ya fi tsoron Allah shine aura da shugabanci, ko ba lura ba? Amma kun ga wanda suke sun tabbatar su maciya amana ne, amma su suke wucewa gaba, suna su yi ta koɗa kansu, su yi ta koɗa kansu. Yanzu dai da yadda ake zubar gada ne yadda muke zaune kawai, ta kowane hali kowa ma yana iya zama shugaba, har tsohon ɗan iskan ƙauye mai satan awaki lokacin yana abin, to yi wai yanzu shi ya wuce gaba, yana tafiya wani tangal tangal ba kawo kan gado, amma wai shine wai yana jagoranci. To da ainihin an sa an ce to yanzu a nemo mai tsoron Allah, to kun san da yawa wanda suka wuce gaban nan, anya ko za ka sa gaba? Ai baya za a yi. Yawa, saboda in aka ce manzo ce to ai mai tsoron Allah ba ya da ilimi, bai san duniya ba, sai a ce to mai tsoron Allah da ya san duniya, wanda ya fi ya san duniyan kuma yana tsoron Allah, shi ake nema, ba wanda bai san duniya ba, ko ba tsoro ba. To saboda ko wannan ina fata dai an fahimci wannan magana na wilayatul faqih. Ina fata kun fahimta daidai gwargwado insha Allah. Kuma da yake na san maganar da dan wahala, tun da yake da akwai yan firamare, akwai yan sakandare, akwai yan jami'a, amma ina ji insha Allah kowa ya yagi nasa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. To sai me ya rage yanzu? Sai addu'a tashi.
Insha Allah. Kamar yadda nake cewa, na ce kafin su malam su sayyid su iso, cewa ya kamata a ce su organizers a jiya sun isar da su malam cewa yau za su gabatar da nasu jawabi ɗin da na cewa sai da kuma su malam sun samu issue da to sai muna neman afuwa akan wannan abu. Abu na gaba kamar da ke cikin gurin shi ne akwai wani wanda yake tambaya daga cikin participants.
Sannan kuma batun hukunci hada irin wanda malamai kan yi wa ɗalibai a makaranta na bulala.
To dama shi auren dabino ba shine maudu'in mu ba tun asali, saboda haka zai zama an fita. Ina ba da misali ne na wanda suke ƙoƙari su kawo bambanci tsakanin addini da siyasa, sai suka kirkiro hadisai shigen irin wannan. Ba shi kadai ne hadisin ba, akwai hadisai da daman gaske da suka kirkiro. Daga ciki ma akwai wani hadisin cewa fitintunu za su zo bayyana. Ka tuna man da wani ba na dabino ba. Fitintunu za su bayyana, wanda zai tsira, wanda ya zauna ya fi wanda ya fi tsaya, wanda ya fi wanda ya zauna ya fi wanda ya tsaya tsira, wanda ya kwanta ya fi wanda ya zauna. An ce har turawan mulkin mallaka sun raba wannan hadisi lokacin da suke kama Misra, suka sa aka buga masu, suka rarraba cewa dama annabi ya ce fitinu za su zo, in kana tsaye to gara ka zauna, wanda ya zauna ya fi wanda ya fi tsayawa tsira, wanda kuma ya kwanta ya fi wanda ya zauna tsira. Saboda haka sun su tura suka shiga suna kakkama garuruwa, an raba musu hadisi cewa da ka ji masifa ka kwanta, sai kowa ya shiga ɗaki ya kwanta, tura suka kama ƙasa. So wannan hadisi ya yi musu tsaf. To kaga yana da cikin irin wayannan, manta da batun mai auren dabino, yana da cikin hadisan da akan kaka aka tsitsiro da su domin a ba da dama a ce addini daban, siyasa daban. To amma shi bulala wanda ake yi na horo, an yadda iyaye na iya ma ‘'ya'yansu ladabi, amma horon kar ya wuce bulala 10, kuma ba ya zama za su yi masu bulala misali a hannu ne, Kar ka ɗauko bulala ka dinga dukan yaro, kai ta tsara mashi bulala ko ta ko ina. In yi laifi sai a ce ya zo bulala huɗu, ya kawo tafin hannun shi sai a buga pap, sai sake ta tab huɗu, a ce to shikenan. Amma kar ka ɗauko bulala ka bi shi kana ta doka yana ihu kana ta doka duk inda ya yi maka, ba haka ba haka ake. Dole ka yanki a yi mashi hukunci tukunna, a same shi da laifi. In yi laifin ɗaya na ɗaya aka yafe masa, aka ce kar ya sake, yi na biyu aka ce kar ya sake, yi na uku sai a ce to gaskiya abin naka ya cika, ya ce to ya alƙawari ba ya sake laifin, ce to shikenan tun da ka yi alƙawari. In yi na huɗu sai a ce to ka karya alƙawarinka, bulala uku da hankici, sai a sami hankici sai a ce ka hannu ka tafi a mashi hankici har sau uku. In ya sake yi sai a ce to yanzu ba na hankici za a yi maka, yanzu bulala huɗu ne kuma, amma yanzu da rula za a yi maka a tafin hannu. In ya sake yi to sai ya ce a ce to lalle za ka ci bulala bakwai, yanzu sai ka kwanta a yi maka duwawu. To yi mana to ya yi tsanani kenan, amma kar ya wuce haka nan, kar ya kai bulala 10. To shine, amma wannan an yadda iyaye na iya yin ma haka nan kuma misalin malami na iya ma yaran makaranta, amma in ba a yi ma mutum bulala ba ya fi in aka don kamar yadda Amirul Mu'minin ke cewa dabba ita ce sai an dake ta, shi ko mai hankali ishara ya ishe shi. Sai idan yaro ya nuna ana ta nuna mishi ya zama shi yanzu shi hankalin bai hankali ba, sai yana ya fi jin tsoron sanda. Amma irin abin da mutane suke su ɗauko bulala don ga fefe haɗa ma yara, ana yara to ya alhamdulillah rabbi, gaskiya bai da kyau wannan, san bai da kyau, san bai dace ba. Dan sun miyagun abubuwa ne wanda yake ya kamata a daina shi. Har ma bulalolin da suke a makaranta da makarantun boko na sai ta bulala, bulala bai dace da mutum ba, sai ka ce wata dabba, ko dabba ma tana da haƙƙi. An ce Imam Zainul Abidin wata ya taɓa daga sanda zai bugi dabban da yake kai, sai ya dawo ce to da ba dun tsoron hisabi ba zan buge ki ba, da sai ya fasa. Ko dabban ma ba duka. Wani yanzu ma akwai ma wanda bara da ake maraƙumi, sai a yi riƙa yin haka da bulala ɗin, sai ya ɗauka za a buge shi ne, sai ya ta tafiya kawai shikenan, amma ba za a buge shi ba, saboda in ba yi haka nan ba zai tafi ba, sai a riƙa mashi haka. Suna tseren raƙuma, sai su ɗaura masa wani abu da mai batir, sai ya riƙa haka da ya ɗaga ɗan bulalan yana ɗan haka, shi kuma sai ya ɗauka wa mutum ne zai buga mashi sanda, zai dinga zuwa a guje. To wannan ma in zai yiwu ma ya wadatar, ba sai an faɗa mashi bulalan ba, ko ba lura ba, in dai bulala dai bai da kyau. Yawa. Kuma bulalan mace, ko da yake baka tambaye ni wannan ba, duk da sukan ta cewa fadar buhun da yawa sun fasara cewa an ce mutum ya daki matarsa. Suna har ma yan yammacin duniya suna ta surutu wai alkur'ani da yake a daki mace wannan kaza kaza mutum shi to ai ba da Ingilishi ne aka sauka da alkur'ani, da larabci ne. Kuma fadar buhun nan lalle ba yana nufin babin hushi ne, ba yana nufin duka ne ba. In ma ka bani ma sun ce maka ba yana nufin a duka ne ba, yana nufin yaji ne. Tun da duka ne da sai mu samu ruwa cewa manzo Allah ya yi ma matansa bulala, amma ba mu da wannan ruwaya, amma wannan labarin ya kaurace musu. To shine idrab din kenan, ba bulala ba. To Allah ya sauke. To shikenan da wata tambaya wanda aka shi ya shafi abin da ake magana akai, ba abin da ya shigo ta bayan fage ba, kaman auren dabino. To me a wannan ba shine ba, a wani wuri an mun faɗi wannan, amma yanzu shi tunda ba zamanin su muke ba, ai bayan Imam Mahdi ya wuce akwai mataimakansa keɓantattu guda huɗu a wani mahalli. Ka ji wannan ya ishe ka kasancewa yana da ya samu mataimaka guda huɗu a jere. To bayan su ba wani mataimaki yanzu sai general mataimaki, ba keɓantacce ba. Yanzu zamanin general muke, saboda haka general din ya kamata ka sani. Da ma ka ce ba wasu wane ne mujtahidi, sun ce maka da yawan gaske. Idan ka kai shekaran takalifi, yanzu baka kai ba ko? To in ka kai insha Allah za a nuna maka wani ayatullah, a ce maka to wannan ayatullah din to kai koyi da shi.
Sai ka shiga bin wannan ayatullah ɗin. Ko ya zama ayatullah ɗin babanka ko wani ba na babanka ba dai, wani ayatullah ne insha Allah. To insha Allah. To ba wata tambaya. Sun tambaya din ya kamata ya zama akan wilayatul faqih directly ne, ba akan abin da ya shigo a cikin magana ba. Da yawan gaske mu dai nan muna ganin Imam Khomeini shi da ba don shi ba da ba musamman akwai, amma akwai wayan saurare suna da ayatullah masu yawa na wanda suka gada, amma mu nan da ba duk Imam Khomeini ba da ba musamman akwai mazhaban imamiya ba. Saboda haka mu da shi muke koyi, kuma da yake ba a yadda kai koyi da mutum bayan ya rasu ba ibtida'a, sai dai in yana da rai ka fara da shi kana iya ci gaba, amma in kafin za ka fara ne to tun da shi sai da kama na magajinsa shi ma mujtahidi ne, kuma yana fidda fatawoyi yanzu wanda suka dace da wannan lokacin, wasu ba suna sakewa daga na Imam Khomeini, sai zama abin da Imam Khomeini ya faɗa sai zama shi ya faɗi wani abu saɓanin haka. To don haka ne kamar mu da muke bin shi Imam Khomeini, in sai da kama na iya faɗi wani hukunci saɓanin na Imam Khomeini, in na sai da kama na in muke aiki da shi, saboda akwai wasu abubuwa hukunci ya zo akan cewa ga yadda yake, amma shi kuma sai da kama yana ganin wani abu daban, saboda shi kasan canzawar lokaci yana iya sawa. Su misali an ce rabon gado ko a risala din Imam Khomeini ya nuna cewa rabon gado na mutum ya rasu, ita matar aure ba ta gadon ƙasa, sai dai kima, sai dai kiman abin da ke birbishin ƙasan, amma ban da ƙasan kansa. Wato kaman gida za ta yi gadon abin da ke saman ƙasan ne, da itatuwa da gini, amma ban da ainihin faɗin fulot. Haka ma gona, kiman abin da ke saman gonan ban da ainihin ƙasan kansa. To amma sai da kamar ya ce tana iya, kuma duk fuka ɗin da sun ce ba za ta yi. To kaga sai mu koma nasa a wannan. Su shi ko wanda zai fara tun farko sai fara da shi sai da kama na in tun farko, ko ba lura ba. Amma da yake galiban hukumce-hukumce ba su sabawa, sukan zama duk iri ɗaya ne, kamar hukuncin alwala da sallah, batun tsarki, duk saka ga ba wani bambanci. Ko da ke a tsarkin ma sai da kama iya kawo batun cewa ainihin najastuwan kafiri ma'anawi, ba yana nufin hakikatan ba ne. To kaga alhali da yawa mutane a da za su ɗauke shi na sosai ne, shi ba ma'anawi, shi kan kansa kafiri na jisa, sai ce a ma'anawi ne. To kaga yanzu irin ko in ba abin da ya sake ba ya zama tunani ya sake, don abubuwa da dama in yadda ake ganin su yana sakewa. Ko a lokacin shi Imam Khomeini akwai fatawoyi da don wasu abubuwa da ya ce ganin mutane ya canza dangane da su. Kamar misali akwai wasa da chess wanda shi Imam ya ce tun mutane nazarin mutane da shi yanzu ya canza, suna kallon shi a matsayin ilimi, saboda haka ya koma ilimi. Yawa ka zo a wasu wurare sun ce za cewa yana sa mutum hazaka wajen ɗaukan mataki, ya san step ɗin da ya kamata ya ɗauka. Sai ya saboda haka ya tashi a wasa ya zama kaman babin ilimi, in abu ya canza ma'ana sai koma sabon ma'anan shi. To har saboda haka shi yasa ma mujtahidi mai rai ya zama lazim, saboda abubuwa na sakewa. In abu ya canza ma'ana sai a ce hukuncin sa ya sake. Yawa shi yasa mujtahidi mai rai ya zama lazim, ba kamar yadda ama suke cewa su suna takalidi da wanda ya mutu ma shekara wajen 1000 da suka wuce, zamanin sa daban ne da na yanzu gaba ɗaya, amma kuma wace an ce ake koyi da shi, komai ya sake. Saboda haka irin wannan yana iya duba ya ce ai lallai zakka ba shi a gero, tunda bai ga gero a littafin fiqh huɗu, da masara da dawa duk ba su da zakka saboda ba su a cikin fiqh. In ya duba zai ga shi wanda ya rubuta fiqhun ya rubuta abubuwan da ake samu a lokacin su, yanzu kun ba su. Yanzu ma kaga ma yanzu mutane sun fara sun daina cin wa'ansu abubuwa, sun fara komawa wasu. To kaga ba sai zama kuma shikenan, sai kaga hukunci dole za a yi la'akari da yadda abubuwa suka sassake. Shi yasa kuma mujtahidi mai rai, amma mu a wurin mutum da dai Imam Khomeini shi ya buɗa mana ido, To shi muke bi, sai kuma magajinsa sai da Khamenei. Amma ba mu ce mun hana mutum ya koyi da wani ba. Mutum yana iya yin koyi da duk wani mujtahidin da ke raye, ko in ya ga yayi masa, kuma ba za mu sami rigima da shi ba insha Allah. Ya صل على محمد وعلى محمد، اللهم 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 صل على محمد وعلى اللهم صل على محمد وعلى محمد، اللهم صل على محمد وعلى محمد، اللهم صل على محمد وعلى محمد، اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصيبات الدنيا، ومتينا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم اضبنا وارحمنا وثبت أقدامنا وثبت أبدتنا وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور، وجنب الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا، إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.